Na yadda sai zama haka nake, sai wannan wando da bawan Allah ya bani shine kawai abin da ke tare da ni. Muna zaune a nan filin folo, sai Malam Awal Hanwa da ya lura da halin da nake ciki, sai ya ce to in haɗa jikina da nashi. To da na haɗa jikina da nashi, sai taimakon Allah ya zo min ta nan, sai na riƙa samun ɗumi, ina jin ɗumi ta jikin shi. Wani soja da ya lura da haka sai ya ce shi Malam Awal ya koma can ƙarshen baya, ni kuma sai aka ce in tashi in koma can ƙarshen gaba, sai aka raba mu. A haka muka zauna har rana ta yi. Masu izgilanci suna ta izgilanci. Akwai wani ga alama irin kamar yaren Kogi ne, daga cikin abubuwan da ya riƙa yi, ya ɗauko wani mashi, sai ya zo, ba cakawa yake ba, amma sai ya riƙa duba 'yan uwa, sai ya riƙa nuna wa wani ɗan uwa yana cewa haka Wahashi yayi wa Hamza, haka Wahashi yayi wa Hamza. Sai ya riƙa yin irin haka da mashi yana nunawa. Ikon Allah, abun mamaki, sai can wajen misalin ƙarfe 5, kamar a ce wajejen ƙarfe 5, sai gashi ya ɗauki buta ya je alola yana sallah. Musulmi ne. Sai aka riƙa samun Kiristoci tausayawa daga sojoji Kiristoci, babu haɗi da maganar tausaya. Ni bar ma in ce kusan ba da kan in yi jam'u ba, sai in ce ba mu samu tausayawa daga musulmi ba, amma an ɗan samu tausayawa daga Kiristoci. To shikenan, muna nan a wannan har rana ta yi. Ina nan zaune ba riga, ga harshe na har yanzu kaman katako ne a bakina, babu wani abu. Saboda da rana an kawo biskit, an kawo pure water. Biskit ɗin nan in na tauna shi, in na buɗe bakina gari ne zai zuba. Sai na sa wannan pure water sai in abun nan. Sai bayan mun ci, sannan kuma sai wani soja ya zo, sai yana dariya yana izgilanci cewa duk wanda yake da harbi ya ci wannan biskit ɗin mutuwa zai. Ya sha ruwa kenan, duk wanda ya sha ruwa mutuwa zai. To haka muka zauna a cikin wannan yanayi har zuwa magarib, har zuwa dare. Ban iya tantance wani ƙarfe nawa ne ba, saboda a lokacin yanayin jiki ya zama abu da ya zama. Sai aka zo da wasu motoci kuma, sai aka ce mu tattashi. Sai aka zuba mu a cikin motoci, aka cunkusa mu wasu kan wasu. Sai zama ni inda na zauna, na zauna ne inda yake a ƙasa, wasu sun danne ni. Sai kawai na ji numfashi na na shirin ɗaukewa. Sai na taɓa wanda yake kusa da ni, sai na ce mishi numfashi na zai ɗauke. Da ya sa hannu ya ɗago ni, sai yana sauke ni kawai, sai ya ɗora ni akan cinyar wani. Sai na ce da wanda na zauna akan cinyar tashi, "Ka yi haƙuri, harbi ne a jikina, harbi biyu ne a jikina." Sai ya ce ba komai. To sai ya zama motocin daman suna da tamfol. To sai na ɗan fito da kaina ta abu haka, sai na ɗaga tamfol da wannan hannun mai lafiya, sai ina samun iska. To haka suka fito da mu suna tafiya, ashe sun ɗauki hanyar za a tafi Kaduna ne. Tafiya ce wadda ita kanta tafiyar ta isa musiba, saboda tafiya ce ba a hankali suke tafiya ba, kuma ko da irin wannan galab ɗin suka samu, wani galab ko wani abu ko rami, haka nan suke faɗawa. Ya isi shi kanshi ya ishe ka musiba. A haka muka je Kaduna. Da muka je state, sai ana sauke mutane, ana sauke mutane, sai zama aka ɗauko ni. Da aka ɗauko ni, sai shi wanda na zauna a jikin shi, daman farar jallabiya ne a jikin shi, sai yake cewa, sai wani mafo yake tambaye shi cewa an harbe ka ne? Sai ya ce a wanda aka harba ne ya zauna a jikina. To haka nan muka zauna a nan state. Aka zo aka raba mu gida, wato maza aka raba mu 20 20, aka suka raba zuwa station station mutane 20 20. To ni da aka ɗauke mu 20 aka kai mu wani station, ban san wani wuri ne ba. Sai ya zama rigar da na samu na sa a bariki inda na tsallake ta yaro ne ƙarami, yaron abokina, ana ce mai Musharraf. Yaro ne wanda bai wuce shekara 9 ba. Amma a wannan ɗan tsakanin daga Asabar zuwa yammacin Lahadi, jikina ya yi zubewar da rigar wannan yaron da bai wuce shekara 9 ita ce na sa ta shiga jikina. To sai zama da yake ta kama ni, da muka je can, sai shi ana searching a station ɗin da aka yi mu, sai wani police ya taɓa hannun, sai ya ji na ce kai kai kai. Sai ya ce menene? Na ce akwai harbi ne. To sai ya kama rigar wajen ɓamɓarewa ta jini da jikina ya manne, ya ɓamɓare rigar, sai ya ga sai rami, sai ya ce mu wuce. Sai aka je aka shigar da mu station ɗin cikin cell.
Mu 20 ɗin nan akwai mu, akwai ƙananan yara under age, sannan kuma akwai mu biyu wanda muke da rauni wanda suke jin jiki. Da aka zo aka ajiye mu a nan, muna nan a nan wurin, sai ya zama kwana ɗaya, kwana biyu, sai yanayin jikina ya ɗan yi tsamari, wanda ba zan manta ba mun yi sallah ne. Cikin waɗanda muke tare da su a wannan cell ɗin akwai Malam Awal Abuja, akwai Malam Abubakar Galadima mai hoto. Shikenan muna nan a wannan cell ɗin sai aka yi sallah, ba zan iya tuna kowace sallah ce ba, ko na fi tsammanin kamar zuhuraini ne. Mun yi sallah, mu muna yi daga zaune, sauran 'yan uwa suna miƙewa. So sai kenan sai na fara jin wani baƙon yanayi, yana kama da irin yanayin da na samu a Husainiya. Ina jin wannan yanayin, maza maza sai na kira. To dama akwai kuma Malam Iliya Fodiya, shi ma muna tare da shi. Sai shi kuma akwai yaro na yana Fodiya ɗin. Sai na kira Malam Iliya, sai na ce da shi ya zo. Da ya zo sai ganin halin da yake ciki ya ce wasiya ko? Sai na ce eh. Sai na ce ina so in baka saƙo ga yaro na tun da kai ka san shi. Ina son ka gaya mishi cewa ni na gabace shi, ina sauraren shi, ina so ya biyo ta inda na biyo. Kar su canza, kar ya canza hanyar kenan. Haka aka yi wa magabatanmu da muna karantawa ne ko a karanta mana, to yau gashi ya zo gare mu. Da haka ka gaya mishi kai ya canza. To shikenan ina cikin wannan kawai sai na ji daga wajen harbin ƙasa kamar tafiyan maciji hakan na wani abu yana yawa sama. Kawai sai na ji wani yanayi, na kiyaye lalle na fara kalmar shahada. Daga nan kawai sai na ji wani yanayi kuma ina gani. To wani ikon Allah, a nan wani abu ya faru da ni da ya ban mamaki. Sai ya zama gani na sai ya zama kaman ba da irin idon da nake gani da ba. Tunda a lokacin sai Malam Awwal, ina kallon shi, Awwal Abuja, sai ya sa a Malam Abubakar Galadima sai ya zo sai ya taɓa hannuna, wata jijiya da ake iya duba, ya taɓa nan wajen maƙogwaro na, sai yake ce mishi ai shikenan wannan babu shi. Ni kuma ina bakin ƙoƙari na gaya musu ni fa ban mutu ba. Su kuma sai suka daidaita ni, suka juyar da kaina yadda in na taso zan kalli alƙibla. Ina bakin ƙoƙari na na in yunƙura in tashi, amma ba motsi, ba numfashi, ba kuma ina gani. Ina kuma iya gani ba sai ta idanu ba sai gaba ba, tunda an kwanta da ni ba ni kallon baya. To bari in ba da misali. Sai ya zama ta bayan sai wata 'yar sanda ta zo, sai suna nuna mata cewa to ga wani ya cika. Wallahi ina kallon ta, 'yar sanda ce, Kirista ce, kuma kuka take yi. Wallahi ta kuka take yi. Kuma ina ji, ji ba iya a wurin ba, sai ji na ya ƙetare wannan wurin. Daga cikin abin da na iya jiwa, na jiyo wani wala Allah ko DPO ne ko yana faɗin cewa ga wani ya mutu, ban san wa ya kira ba. Yana cewa ga wani ya mutu yanzu, amma a yi ƙoƙarin a zo a fitar da shi. To lalle na ji wannan. To zuwa can muna cikin wannan yanayin, ina cikin wannan yanayin, sai wasu ƴan uwa daga wurin suna kuka, duk ina gani kuma ba wai gawa nake ba, babu motsi ba numfashi. Wallahi gani na ya ƙetare wannan wurin. Ina cikin wannan yanayin kawai sai na ji kamar an daki ƙirjina, ana dukan ƙirjina, kawai sai na taso. Sai na taso gaba ɗaya, sai nake cewa me yake faruwa, menene? Nake ce da Malam Awwal Abuja yaya aka yi? Sai yake cewa ba komai, yanayin jikinka ne. So akwai ma wani ana ce mishi Malam Mustapha Alarama, Malam Mustapha Duro. Shine sai to shine ciki da yake yana da tsawo, yana da tsayi sosai kamar ni, shine yake iya runguma ta ya fita da ni in fitsari ya taso. Tunda a zahirin gaskiya sun hana 'yan uwa fita, sun hana a je a yi fitsari ko bayan gida, sun hana a cell. Sai ya zama sai a lokacin ne ma shi aka suka nemi cewa to ga wannan shi ba shi da lafiya, ku ba shi dama ya je ya tsuguna. Shine lokacin da aka fara ba da dama. Shikenan sai Malam Mustapha ya ɗauko ni ya fito da ni. Aka tambaye su akwai ruwa a wurin, suka ce akwai ruwa. Sai da aka kai ni cikin toilet ɗinsu na tsuguna, sai ya zama babu ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an tambaye ni cewa menene abin da ba zan manta da shi ba a wannan waƙiya, zan iya cewa abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko da ba zan manta da shi ba, ba zan manta da yadda na ga 'yan uwa mata, yadda aka mai da su a bariki, babu wata 'yan uwa mace da ke sanye da kallabi, ɗan kwali, fatala. Babu wata 'ya mace, babu wata 'yar uwa da aka batta da wannan a bariki. Ba maganar hijabi ake ba, babu 'yar uwa mace da aka bari da ɗan kwali ko kallabi, in akwai ban ganta ba. Ba zan manta da wannan ba.
Sai kuma yadda jami'an tsaro suka ciyar da ni najasa. Zan ce suka ciyar da ni najasa saboda suka shigar da ni wannan wurin babu ruwa, ruwan da ke wurin bai wuce ko tsarkin bawali to ƙila ya maka. Gashi na tsuguna na yi najasa, ba toilet paper a gun, babu ruwa, ba komai, ni kuma ba baki. A haka nan dole kuma aka matsa, fito, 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 wuta wuta. A haka dole ne amfani da wannan ruwan na kawar da najasa mafi girma gwargwadon abin da zan iya. Haka nan na Malam Mustapha na ɗan bugi ƙasa alama cewa ya zo, shine ya zo ya ƙara kamo ne ya dawo da ni. Da aka zo da ni a haka, wannan hannun da najasa, a haka na ci tuwo da shi da aka kawo tuwo. Ba zan manta da wannan. Shikenan muka zo, aka zo ranar Alhamis sai suka fito da mu, aka zo aka ce za a yi an turo za a ɗauki jawaban kowa. A lokacin da aka zo ɗaukan jawabi, wannan alaramma Malam Mustapha shine mai iya ɗan yi min ɗaukan da nake jin daɗi. Ya zo ya kama ni zai ɗauke ni, wannan DPO wurin ya mishi zagi irin na 'yan tasha, zagi na rashin mutunci, ya ce ya ajiye ni, ya ja ni ne. Aka ajiye ni, aka ja kafata zuwa wajen wani jami'i da shine zai ɗauki jawabi na. Ya ce zan iya magana? Sai na gyaɗa kai. Cikin taimakon Allah kuma sai Allah ya buɗe mun baki. Ya riƙa tambaya na, ina bashi amsa, ta tare da cewa a lokacin da nake bashi amsa sai kamar bacci sai ya ɗauke ni. Sai ya ɗan jira ni, sai in ji an ɗan yayyafa mun ruwa a fuska, sai in buɗe ido. Kuma ikon Allah babu ruwa a wurin. Sai mu ci gaba da magana da shi, zuwa ɗan anjima bacci ya ɗan ɗauke ni, sai in ji an ɗan yayyafa mun ruwa, babu ruwa a wurin. Haka aka ɗauki jawabi aka zo da mu. Bayan an kammala wannan an dawo da mu washe gari Juma'a. Muna tsammanin da aka zo aka ce gashi an zo za a tafi da mu, za a kai mu kotu ne. Ga ƙa'ida, tun abin da ya faru a farko a Husainiya, in sun ce an tare musu hanya, muƙaddar haka, ba aikin soja ba ne. Abin da ke gabansu shine za su yi arresting ɗin wannan area, sai su kirawo jami'an tsaro na 'yan sanda. 'Yan sanda su za su zo su kama mutane, su za su zo su kama waɗanda suke tuhuma, a tafi da su a yi bincike, a kai kotu. Kotu ita ce take da alhakin zartar da hukunci. To babu kotu, kawai daga police station gidan yari aka wuce da mu.